Miqdarihi alazim. ‘Yan uwa masu girma, ‘yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ‘yan uwa da muke haɗuwa da su a cikin Allah, a cikin lamarin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato in ba a manta ba, yau za mu tashi wannan farkon wannan babin, babu qaulin lahi ta'ala: alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajj fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj, wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah, wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa, wattaquni ya ulil albab. Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa: alhajju ashhurun ma'lumatun, watannin lokacin ibadar aikin hajji, wato ashhurun, wasu wato watanni ne, ma'lumatun, sanannu, su ne watan Zulƙada, Zulhijja, Shawwal, Zulƙada, Zulhijja. Waɗannan watanni guda uku su ne watannin, wato ai sai a Zulhijjan shi ma 10 ga wata ko daga na ɗaya daga wata, daga 1 ga wata zuwa 10 ga wata. Faman farada fihin alhajja, Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wanda yayi niyyar yayi ibadar aikin hajji a cikin waɗannan wakaci, a cikin waɗannan kwaneku, to falara fasa, kada ya ce zai yi taɓi, kada ya ce wato zai yi taɓi ya taɓa mace, wala fusuka, kar ya ce kuma zai zo da wani nau'i na kangara a cikin sanda yake ibadar aikin hajjin nashi, wala jidala, kar ya ce zai zo da wato jayayya fil hajji, a cikin lamarin aikin hajji. To wa qala Ibn Umar radiyallahu anhuma, Abdullahi dan Umar, Allah tabaraka wa ta'ala ya da su, yake cewa ashhurul hajji Shawwalun, watannin aikin hajji su ne Shawwal, wa Zulqa'dati, da Zulqa'da, wa ashrun min Zulhijjati, da 10 wato ga Zulhijja, ɗaya tun daga 1 zuwa 10 ga Zulhijja. Wa qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Abdullahi dan Abbas, Allah tabaraka wa ta'ala ya da su, yake cewa minas sunnati Allah yuhrima bil hajji illa bi ashhuril hajji. Yana daga sunna cewa kada mutum ya haramar ibadan aikin hajji sai ko a kwanakun, a watannin aikin hajji, kada masa sai a watannin aikin hajji. Masalan kaga yanzu muna wato Ramadana ne, mutum ya ce tun yanzu zai ɗau haramar ibadar aikin hajji, to ba daidai ba ne ba. An gane? Kada mutum ya ce zai ɗau ibada tun yanzu, sai watannin aikin hajji sun kama sannan ne wato ake ɗaukar haramar aikin hajji, wanda aikata hakan sunna ne na manzo Allah sallallahu alaihi. Yin hakan kuma biɗa ne, mutum yayi niyya tun kafin watannin aikin hajjin su kama. Kana Sayyidina Usman dan Affan ya kyamaci mutum ya zamo yayi harama daga Kurasana ko kuma Karmana. حدثنا محمد بن بشار قال حدثني أبو بكر الحنفي حدثنا أفلح بن حميد سمعت القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله عنها قالت، سيدتنا عائشة uwar muminai, Allah tabaraka wa ta'ala ya take cewa kharajna ma rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fi ashhuril hajji wa layalil hajji. Yace mun fati tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin wato watannin aikin hajji da dararen hajji, wa harumil hajji, da kuma lokacin da duk muna halin haramar ibada aikin hajji, ma'ana mun haramta wa kanmu abubuwan da muhurimi yake haramta wa kansa. Fa nazalna bi Sarifa, ya ce sai muka sauka a wuri da ake kiransa Sarifa. Qalat, sai Rasul Aisha take cewa fa kharaja ila asabi, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fita zuwa ga sahabbansa. Fa qala, yake cewa man lam yakun minkum ma'ahu hadiyun, wanda a tare da ku ya zamo yana tare da hadayarsa, fa ahabba an yaj'alha umratan, ya kuma so ya sanya wato wannan aikin nashi, aikin hajjin nashi ya zamo umra, to falyaf'al, ya aikata haka, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man kana ma'ul hadiyu fala, amma duk wanda yake tare da hadayarsa, to kada ya ce zai mai da aikin hajjin sa, niyyar aikin hajjin sa ta koma umra. Qalat, sai tuna Aisha take cewa fal akhizu biha wat tariku laha min ashabi. A cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai waɗanda suka yi niyyar umra, suka taho tun daga niyyar umra, akwai kuma wanda kuma ba su yi ba.
A cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Qala, take cewa fa amma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa rijalun min ashabi, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da waɗansu mazaje daga sahabbansa, fa kanu ahalla quwwatin, su sun yi harama da ƙarfi ne. Wa kana ma'ahumul hadiyu falam yaqdiru ala al-umrati. A tare da su suna tare da hadayarsu, ba su da iko, ba su samu iko su umra ba. Qala, take cewa fa dakala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa ana abki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo wurina alhali ni ina kuka, inji Sayyidatuna Aisha. Fa qala, manzo Allah sallama sai ya ce da shi, ma yubkiki ya hantahu, me ya sanya ki kuka ya ke wannan baiwar Allah, ya ke baiwar Allah? Qultu, sai ta ce, sami'tu qaulaka ya Rasulullah, ai na ji maganarka da kake faɗa wa sahabbanka, li ashabika, da kake ce musu man lam yakum minkum ma'ahu hadiyun fa ahabba an yaj'alaha umratan falyaf'al, wa man kana ma'ahu hadiyu fala. Wannan magana taka na ji ta ya Rasulullah. Fa muni'tul umrata, sai aka hana ni yin umra, aka hana ni umra. Me ya hana ta umra? Qala, manzo Allah sai ya ce da ita, wa ma sha'anuki, ke ko me ya hana ki umra? Qultu, sai ta ce, la usalli ya Rasulullah, ai ba na yin sallah. Ma'ana irin abin da yake zuwa wa mata na al'ada, jinin su na al'ada, shi ma shine ya zo sai da tuna Aisha wato a wannan lokaci, shine abin da yake hana ta umurar. Qalat, wato qala, manzo Allah sai yake cewa fala yadiruki inma anti imra'atun min banati adama. Ai wannan al'ada, jinin da ke ganci ya zo miki ba zai cutar da ke ba, ba zai cutar da ke ba, ke ma mace ce daga cikin mataye ɗiyan Annabi Adamu. Kataballahu alaihi alaiki, Allah ya kaddara miki jini kama kataba alaihin, kamar yadda ya kaddara wa sauran mata ma na wato ƴaƴan Adam, mutane kenan ko, cewa su mata suna zubar da wannan jinin, kaddara su ce, haka Allah ya tsara musu. Fakuni fi hajatiki fa asallahu an yarzuqakiha, ki zamo a cikin aikin hajjinki, Allah tabaraka wa ta'ala ya kusata ya arzuki, ya azurta ki ita, ma'ana ita umura kenan. Qalat, sai da tuna Aisha take cewa fa kharajna fi hajati, sai muka fita wato a cikin hajjinsa, hatta qadimna Minan, har muka zo wuri da ake kira, har muka zo Mina. Faɗa hartu, sai tuna Aisha take cewa sai na samu tsarki. Sun makaratu min Minan, sannan na fita daga Minan. Fa afaftu bil bait, tace sai na je na yi dawafin ifada da wato ɗakin Allah tabaraka wa ta'ala. Qala, take ta summa kharajat ma'ahu fi nafr al-akhir, sannan ta fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin jama'ar ƙarshe, hatta nazala al-muhassabi, har manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wato ya sauka a wuri da ake kiransa Muhassab. Wa nazala ma'ahu, wa nazalna ma'ahu, wa muka sauka a tare da shi. Fa da Abdurrahman bin Abi Bakr, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira Abdurrahman bin Abi Bakr Siddiq. Fa qala, yake cewa ukhruj bi uktika min al-harami, ka fitar da 'yar uwarka tun daga harami. Fal tuhilla bi umratin, ki harama da umra, sun mafuruga, sannan idan kun gama wato umraku, sun ma'atiya ha hahuna, sannan ku zo nan ɗin nan, ma'ana ku same ni. Fa inni anzur kuma hatta tatiya ni, hatta tatiya ni, ni ina nan ina sauraron ku har sai kun zo kun same ni, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qalat, take cewa fa kharajna, muka fita, hatta idza faragtu, har yayin da na gama, wa faragtu min dawafi, na idar daga dawafi na, ma'ana na gama dawafin ifada. Summa jitu bi sare, na zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin sahur. Fa qala, manzo Allah sai ce da ni, hal faragtu, kun gama? Fa qultu na'am, sai nace eh. Fa azana bir rahila bi asabi, manzo Allah sallallahu alaihi sai ya sanya aka shila a cikin sahabbansa cewa a tashi a tafi ai gaba. Farta halan nasu, mutane suka tafi, suka ɗau harama cikin tafiya. Famarra mutawajjihan ila almadinati, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce yana mai fuskantar Madina. Dairi da aka ce ambata a cikin wannan hadisin, ma'ana da aka ambata cewa a fala ya diruki, ay min dara ya diru dairan ne, min dara ya diru dairan. Wa yuqalu dara ya duru, a babin dara ya diru, babin ba'a ya biyu ko bai'an. A dara kuma daga dara ya duru dauran, shi kuma daga babin a nasara Yansuru, babin nasara ne yansuru. An gane? Dara ya duru. Wani awo ne yake da irin wannan? Ƙala, babin ƙala ko? Ƙala ya ƙulu ƙaula ko? Ƙala ya ƙulu ƙaula. Yawa. Wa darran ya durru darran. Darra ya durru darra ko shine wato masdarin. Darra darra ya cuta, ya durru yana cutarwa ko? Darran shine cutarwa. Babu tamattu'i wal iqrani wal ifrad bil hajji wa fasakh al hajji liman lam yakun ma'ahu hadun. Babin da zai mana magana akan tamattu'i da qirani da ifradi, dukkan su waɗannan nau'o'i ne na aikin haji. Bil hajji, da aikin haji, wa faski haji, da ɓata mutum ya canza aikin haji shi liman lam yakun ma'ahu hadun, ya komar da shi umra ga wanda ba shi da hadaya.
حدثنا عثمان حدثنا جرير عن منصور عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم ولا نرى إلا أنه الحج.
Sayyidatuna Aisha take cewa mun fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ma ganin komai sai ibadar aikin hajji kawai muke yi, muka sa a gaba. Falan ma qadimna, ya tace yayin da muka zo, tadawwafna bil baiti, muka zo maka kenan, sai muka yi dawafi da ɗakin Allah. Fa amara annabi sallallahu alaihi wasallam man lam yakun saqal hadi an yahilla. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci wanda duk bai koro hadaya ba to yayi tahalluli, ma'ana yayi tahalluli. Fa halla man lam yakun saqal hadiya, saboda haka wanda ba shi da bai koro hadaya ba yayi tahalluli. Wani sa'uhu lam yasuqna fa ahlanna, matayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su ma ba su koro hadaya ba, su ma sai suka yi tahalluli. Qalat Aisha, sai da Aisha ke cewa radiyallahu anha, Allah ya dare ta, fahittu, tace sai na yi jinin al'ada, falam adubbil bait, ya zamo ban yi dawafin ifada ba. Falamma kanat lailatul hasabati, tace yayin da daren kwanan wato Mina ya zo, qalat, sai tace ya rasulullahi, yarji'un nasu bi umratin wahidatin, mutane za su koma suna da ladan sun yi aikin haji, suna da ladan sun yi umra, duka guda biyu. Wa raju adabi hajjatin, amma ni in na tashi komawa gida zan koma ne kawai da ladan aikin haji, ban yi umra ba. Qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa ma dubti layaliya, a dararen jiya baki dawafi ba, layaliya qadimna makata, dararen da muka zo Makka baki dawafi ba. Qultu la, tace a'a. Qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to fa zabi ma akiki ila Tan'imi, ki tafi tare da ɗan uwanki shine Abdurrahman bin Abubakar Siddiqi zuwa Tan'im. Fa ahilli bi umratin, ki harama da umra, summa mau'iduki kaza wa kaza, sannan inda za mu haɗu da ke a wuri kaza ne da wuri kaza. Qalat Safiyatu, Safiyatu sai take cewa ma urani illa habisatan,
ba na ganin kaina sai ni mai tsare waɗannan
ayarin ne, ma'ana abokan tafiya ta ne, saboda wannan jinin al'adar da ya zo min cewa duk ta dalili na gaba ɗaya kowa zai zauna a nan, ba za mu tafi tare gaba ɗaya. Ƙala, manzo Allah sallama sai ya ce aqra halqa, ma'ana baki zo mana da sa'a ba, za ki gamu da abin da kika yi, ma'ana za ki ga abin da kika yi, in ji manzo Allah yake aqra halqa, irin maganganu ne wato na Larabawa. Aw ma dubti yawman nari, manzo Allah yake cewa baki dawafi ba ranar sallah, baki dawafi ba ranar sallah, dawaful ifada. Qala, take cewa qultu bala, nace i. Qala, manzo Allah yake cewa la ba asa, ba laifi, in firi ki koma. Qalat Aisha radiyallahu anha, sai tuna Aisha Allah ya dare ta take cewa falaki nin nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa mus'idun min Makkah,
manzo Allah sallallahu alaihi wasallama
ya gamu da ni alhali wato yana mai sakkowa daga Makka, wa ana munhabidatu, yana mai hawa tudun Makka, wa ana munhabidatun alayha, ni kuma ina mai sakkowa daga tudun Makka.
Au ana mus'idatu, ko kuma ni ne nake hawa,
wa huwa munhabidun mina, shi kuma yana sakkowa daga gare ta sallallahu alaihi wasallam. Muka haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin.
حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن أبي الأسود محمد بن عبد الرحمن بن نوفل عن عروة بن زبير عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عام حجة الوداع.
Tace mun fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shekarun hajjin bankwana. Famin na man ahalla bi umratin, a cikin mu akwai wanda ya harama da umra, wa minna man ahalla bi hajjatin wa umratin, a cikin mu kuma akwai wanda ya harama da aikin hajji da umra. Wa minna man ahalla bil hajji, a cikin mu akwai Wanda yayi harama da aikin haji. Wa ahalla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bil haji, manzo Allah sallallahu alaihi shi da aikin haji wato yayi harama, ifradi kenan. Fa amma man ahalla bil haji, amma wanda yayi harama da aikin haji, aw jama'al hajja wal umrata, ko ya tara tsakanin aikin haji da umra, shine kirani, lam yahillu, dukkan su ba su yi tahalluli ba, hatta kana yawmun nahari, har sai da wato ranar sallah ta zo.
حدثنا محمد بن بشار حدثنا غندر حدثنا شعبة عن الحكم عن علي بن حسين عن مروان بن الحكم قال شهدت عثمان
wa aliyan, tace na halarci Sayyidina Usman da Sayyidina Ali, inji Marwan bin al-Hakam, Allah ya ji da su. Wa Usmanu yanha anil mut'ati,
Sayyidina Usman yana yin hani a game da mut'a, mutu'ar
haji, mut'ati, ka gane? Wa an yujma'a bainahuma, kuma a tara a tsakanin su, tsakanin aikin hajjin da umra, da Sayyidina Usman ya hana. Falamma ra Aliyun ahalla bihima,
yayin da Sayyidina Ali
wato ya ga abin da Sayyidina Usman yayi, ahalla bihima, sai yayi harama da su aikin hajjin da umrar gaba ɗaya. Yace labbaika bi umratin wahdatin,
labbaika ma'ana ya harama da aikin
haji da umra. Kala yake cewa ma kuntu li ada sunnatan nabi sallallahu alaihi wasallam li qawli ahad, ya ce bazan bar sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba saboda maganar wani, saboda mi wato maganar wani.
Ma'ana kamar shi Sayyidina Usman yana inka, Sayyidina Ali yana inkarin wato maganar Sayyidina Usman na cewa hana mutane akan su zo da mutu'a ko kuma su yi kirani.
An gani?
حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا وهيب. Wanda wannan abin da aikin Sayyidina Ali abin da ke nunawa yana nuna cewa han da Sayyidina Usman ba hani ba ne na haramci, an gane? Ba hani ba ne na haramci gaba ɗaya,
an fahimta ko? Larura ce ta kawo ta sabauta a zo da wannan wato ijtihadin a wannan lokacin, kuma Sayyidina Usman yayi wannan ijtihadin nasa.
Yawa. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا وهيب حدثنا ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كانوا يرون أن الأمرة
sun kasance suna ganin cewa umra fi ashhuril hajji, a cikin kwanakun aikin hajji, watannin aikin hajji, min
laifi a nan duniya, ma'ana mutum ya umra a lokacin a watannin aikin hajji, suna ganin yana daga mafi girman laifi.
Wa yaj'aluna al-muharrama safara, kuma suna sanya watan al-muharram su mai da shi a matsayin safar. An gane? Muharram yana daga cikin watannin me? Hurum ko? A ashhurul hurumi ko? A al-muharram. Saboda haka sai su mai da shi safar. An gane? Waya kulu da su riƙa cewa iza bara addabar, iza bara, idan mikin raƙumi ya warke, wa afal asar, abin da suke faɗa kenan, guraban alhazai ya shafe, wan salaka safar, watan safar ya fita, hallatil umratu liman itamar, ma'ana umra ta hallata ga wanda yayi nufin yayi harama ga wanda yayi nufin yayi umra.
Qadiman nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabu
sabiyatar rabi'at, sabiyatar rabi'at.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama
ya zo wato a shi da sahabbansa sun zo daren huɗu, ma'ana 4 ga watan Zulhijja, muhillina bil hajj, suna masu harama da aikin hajji. Fa amarahum an yaj'aluha umratan, ya umarce su da sanya ta a matsayin umra. Fata'azama zalika indahum, saboda haka fata'azama zalika indahum, sai wato hakan sai ya musu girma. Faqalu, suka ce ya Rasulullahi, ayyul hilli, a ina za mu hilli? Qala hillun kullu,
wani irin nau'i na tahalluli za mu? Manzo Allah ya ce ku yi tahalluli gaba ɗayansa,
da aikin hajjin da kuma umarar gaba ɗaya.
حدثنا محمد بن المثنى حدثنا غندر حدثنا شعبة عن قيس بن مسلم عن طاووس بن شهاب عن أبي موسى رضي الله عنه قال قدمت النبي صلى الله عليه قدمت على النبي صلى الله عليه وسلم فأمره بالهلي. Yace na zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama,
manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya umurce shi da yayi tahalluli. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya umarce shi da yayi tahalluli.
حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك وحدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن نافع عن ابن عمر رضي الله
Radiyallahu an ibn Umara an Hafsata radiyallahu anhum zawjin Nabi sallallahu alaihi wasallama. Wanda hadisin nan, ruwayar nan ta daga sahabi Abdullahi dan Umar ya rawaito daga wajen yayarsa, ita ce Sayyidatuna Hafsa, uwar mu'mini, Allah tabaraka wa ta'ala ya daɗe ita, matar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Qalat ya Rasulullahi, ma sha'anun nasi hallu bi umratin? Me yasa mutane suka warware, ma'ana suka yi tahalluli da umra? Walam tahlil anta min umratika, amma kai baka yi tahalluli ba daga umrarka ya Rasulullah. Qala, manzo Allah yake ta inni labbattu ra'si, ai ni ɗin nan na tufke kaina, wa qallatu haɗi, kuma na yi yi wa wato hadaya tara ta yi. Fala uhillu hatta anhara, ba zan yi tahalluli ba har sai na soke wato hadayata.
حدثنا آدم حدثنا شعبة أكبرنا واتو جمرة نصر بن إمران دبئي قال تمتعت,
Yace na yi tamattu'i, fa nahani nasu, mutane sai suka hana ni. Fasa'altu bin Abbas radiyallahu anhu ma, ya ce sai na tambayi Abdullahi dan Abbas, Allah tabaraka wa ta'ala ya da su, fa amarani, ya umarce ni. Fara'aitu fil manami, ya ce sai na gani a cikin me bacci na, ka anna rajulan yaqulu li, kai ka ce wani mutum yana ce da ni, hajjun wa mabrurun, hajjun mabrurun, ma'ana aikin hajji karɓaɓɓiya, wa umratun muqbalatu, wato muqabbalatu, umra wadda take karɓaɓɓiya, ma'ana duk Allah ya karɓa. Fa akhbartu ibn Abbas, sai na ba Abdullahi dan Abbas labari. Fa qala kita sunnatan nabi sallallahu alaihi wasallam, sunnar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama hada aikin hajji da umra, ma'ana ai kira ne kenan. Fa qala li, sai ce da ni, aqim indi, ka zauna a wajena, fa aj'ala laka sahman min mali, zan dan samu wani abu in baka daga dukiyata. Qala Shubatu, Shubatu sai ya ce, fa qultu, sai nace, lima, dan me zaka bani? Yace lirru'yal lati ra'aytu, saboda mafarkin da na gani, ma'ana in dan samu wani abu in baka.
حدثنا أبو نعيم حدثنا أبو شهاب قال قدمت متمتعا مكة
bi umrati, ya ce na zo Makka ina mai tamattu'i.
Fadakalna
qabla tarwiyati, ya ce sai muka wato shiga kafin 8 ga watan Zulhijja, kafin ranar tauriya,
bisalasata alamin, bisalasata ayyamin, da kwanaku guda 3. Fa qala li unasu, sai waɗansu mutane suka ce da neman ahli Makkata, daga mutanen Makka, tasirul ana hajjatuka makiyatan,
yanzu hajjinka ta zamo makiya kenan, yan Makka.
Fa dakaltu ala Ata'in,
sai na shiga wajen Ada'u, astabti, ina neman fatawarsa.
Fa qala, sai ya ce haddathani Jabir bin Abdullah, ya ce Jabir bin Abdullah ya zantar da ni, Allah tabaraka wa ta'ala ya da su, annahu hajja ma annabi sallallahu alaihi wasallama yawma saqal budna ma'ahu,
cewa yayi hajji tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ranar da ya koro wato hadaya, taguwoyin hadaya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qad ahallu bil hajji, alhali sun yi tahalluli da sun yi harama da aikin hajji, mufradan, ma'ana sun yi aikin niyyar aikin hajji kadai, an gane shine ifradi.
Fa qala lahum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da su, ahillu min ihramikum bi dawafil bait, ku yi tahalluli daga haramaku
da dawafi, ma'ana ku yi dawafi, shine dawafin ifada, wa bayna Safa wal Marwati, da kuma ku yi nufin kuma yin ku yi Safa da Marwa, ma'ana ku yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Wa qasiru, ku yi saisaye, summa aqimu halala, sannan ku zauna kuna masu tahalluli,
hatta idza kana yawmu
tawriyati, har yayin da ranar tarwiya ya zo, ranar 8 ga watan Zulhijja, fa ahillu bil hajji, ku yi harama da aikin haji, waj'alul lati qadimtum biha, ku sanya wato wanda ku fara gabatar da ita, mut'atan, a matsayin mut'a.
Faqalu,
sai suka ce, kaifa naj'aluha mut'atan, yaya za mu sanya ta wato a matsayin mut'a, wa qad sammayna al-hajja, alhali wato mun ambaci aikin hajji a tun a farkon niyyar mu. Faqalu, ma'ana a matsayin ifradi kenan, sai suka ce if'alu ma amartukum. Manzala faqala, manzala sai ce ku aikata abin da na umarce ku da shi. Falawla anni, ba dan ni suqtul hadiya, na koro hadayata ba, la fa'altu misla allazi amartu, da sai na wato aikata irin abin da misalin abin da na umarce ku. Walakin la yahillu minni haramun hatta yablugha al-hadiyu mahilla, sai dai ni wato murami baya yin tahalluli a wajena har sai hadayarsa ta zo wurin yanka ta. Fa fa'alu, saboda haka sai suka aikata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wato ya umarce su da su zo da shi.
حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا حجاج بن محمد الأعور عن شعبة عن عمرو بن مرة عن سعيد بن مسيب قال اختلف علي وعثمان رضي الله عنهما.
سيدنا علي da سيدنا عثمان sun samu saɓani a tsakaninsu, wa huma bi Usfana fil mut'ati, Alhali suna wuri da ake kira Usfana a game da mutu'ar aikin hajji. Faqala Aliyu, Sayyidina Ali yake cewa ma turidu illa an tanha an amrin fa'alahu annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da kake nufi, Sayyidina Ali yake faɗa Sayyidina Usman, ba abin da kake nufi sai ko kai hani ga mara azalika Aliyu, yayin da Sayyidina Ali ya ga abin da Sayyidina Usman yayi, a halla bihi ma da ibi'a, saboda haka sai yayi harama da aikin haji da umra gaba ɗaya a lokaci ɗaya, ma'ana yayi nufin kirani ko mutu'ar. An gane ko? A za mu tsaya a nan, Allah ya amfanar da mu akan abin da muka ji, albarkar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya karɓi ibadan mu, ya sanya muna daga cikin waɗanda suka yi ibada karɓaɓɓiya, albarkar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قل هو الله أكبر. صلاة الفاتح. فاتحة على صلاة الفاتح.